أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, mutumin da ya halasta ma kansa yin amfani da dukkan nau'in munanan kalamai akan khasim ɗinsa. Domin kuwa na saurari lokacin da yake yin raddi zuwa ga Malam Yahaya Masussuka, ya yi ta kiransa da titiɓiri. Sannan lokacin da ya zo raddi akan Sheikh Bazullah, Sheikh Nasiru Kabara, ya kira shi da ɗan malam kaƙi halin malam. Ni kuma yanzu da ya zo yana magana a kaina, sai ya ce wai in je in ajiye wannan gammo da yake kaina. Me ya kira da gammo? Wannan rawani. Haka ya ce, kamar yadda za mu je.
So da ka ya kai ɗan shi'a, daina dariya, karanka ya kama zaki. Wannan gamman ka je ka sauke shi, ka tafi makaranta ka yi karatu ka huta.
To kun ji gun da yake ce in je in ajiye wannan gammo in je in yi karatu. To da farko in kana so ka ce mun in je in yi karatu ne, to menene mulazaman yin karatuna da ajiye wannan rawani da ka kira da gammo? Ai in baka sani ba, a wannan wurin karatun da na je ne aka bani wannan rawani da kake kira da gammo. Alhamdulillah, ba kawai na je ne na sayo rawani a kasuwa na fara ɗaurawa ba. A'a, sai da na yi wasu wahadat waɗanda suka ahala ni zuwa ga karɓar rawani kafin aka bar rawani. Kuma bayan na yi wannan wahadat ɗin, sai da aka min jarabawa. Kuma bayan an min jarabawa, sai da na ci wannan jarabawa kafin aka min rawani. To ko da ma na ci jarabawan, na kai lokacin da zan iya karɓar rawanin, amma sai na bari sai da na kammala digiri ɗina tukunna na je na karɓi rawani. Na kammala digiri a ulumul Qur'an wal Hadith. Kuma kamar yadda yake a al'adance, idan mutum ya kammala wani marhala daga cikin marahil, to yakan yi difa'i akan wannan risala da ya rubuta, wadda yanzu za a ga difa'in da na yi a ɗan wannan clip video ɗin wadda bai wuce minti 2 ba, kamar haka.
وما هي أمور التي تكون في الكليات؟ طبق هذا نظمت، لذلك جاءت هنا. وأما بالنسبة لما تفضلتم على أنني لو قدمت المفاهيم على الكليات، الأستاذ مشرف هو الذي أرشدني إلى هذا، قال النظام الجديد يكون هذا أولا، أي ثانيا. وأما بالنسبة لقضية أقسام الإمامة في القرآن، لا، موضوع أقسام الإمامة على ضوء تفاسير الثلاثة. أنا في أول الأمر كتبت كما قلتم أقسام الإمامة على ضوء القرآن، فإذا الأستاذ نبهني وقال لا، موضوعك أقسام الإمامة على ضوء هذه التفاسير، ثم رجعني إلى الموضوع، كأنني في أول الأمر انحرفت هكذا. موضوعي هو أقسام الإمامة على ضوء هذه التفاسير لا على ضوء القرآن. وثم عندما رأيت في أول الأمر، عندما رأيت هذا البحث، كنت أنا مقيد بهذه التفاسير الثلاثة، ولا علي أن أكتب شيء خارج هذه التفاسير. لذلك هذا حدث بإرشاد الأستاذ المشرف، وعندما أرشدني إلى ذلك فرأيت على أن ما قاله أيضا صحيح، لأنني كما أشاهد في بعض الدفاع ترى على أن الطالب ينحرف، ثم المناقش يقول له لا، موضوعك كذا، ثم انتبهت وكتبت طبق ما أرشدني الأستاذ.
هذا هو ما لدي، والسلام عليكم ورحمة الله.
نشكر سماحة الطالب طاهر سليمان لتوضيحاته على مناقشات أستاذ المناقش، والآن نستمع كلام أستاذ المشرف الشيخ رحيم السالمي وإرشاداته حول هذه الرسالة. الصلاة على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Na gode ma Allah ban zama jahili akan ulumul Qur'an wal hadith ba. Ina ma da takaddan digiri a kai. Wannan ya bani dama lokacin da ka zo ka shirga ƙaryar cewa annabi ya ce duk wadda aka nemi ya yafe ya ƙi yafewa to Allah zai yafe, kuma shi da Allah wadda ya ƙi yafewa. Wannan ya bani dama da ka zo ka faɗi haka na gano ƙarya kai ma annabi, kuma na fito na yi challenging ɗinka, na nemi in ka isa ka kawo hadisin da annabi ya faɗa haka ɗin. Da ka tashi sai ka kawo hadisin da ba a kan wannan maudu'in yake magana ba. Ka ban tausayi matuƙa da ya zamo ka sai da lahiranka don duniyar wani. Wannan ba ƙaramin abin tausayi ba ne. Kai ne fa kafin mutuwan Bukhari kake bayani akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya yafe hakki na laifin da wani ya yi ma wani, kamar yadda za mu ji.
To haka nan sai ka ga idan an zo ɓangaren lafiya, kuɗin da za a sai allura, za a sai magunguna, za a yi kaza a ma'aikatan lafiya, sai wasu su wawashe. To sai kaga mutane suna ta mutuwa a asibiti saboda babu wannan abin. Kuɗin da za a sa wa janareton asibiti mai dan a kunna, a sa wa marasa lafiya oxygen su ji sanyi, a kaɗa musu fanka ta kore musu sauro, duk sai wasu su sace, sai a yi ta mace-mace. To wannan zunubin mai ɗaukarsa ba ƙaramin jahili ba ne ba, ba ƙaramin wawa ba ne ba. Shi kawai burinsa a rayuwarsa ta duniya shi ya ji daɗi, jin daɗi ɗan kaɗan, amma duk al'umma ta mutu wannan ba a gabansa yake ba. Kullum abin da shi ɗan yake ruɗarsa da shi, ai inna Allaha gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To idan kana riya cewa zaluncin da kai Allah zai ji kanka ya yafe maka, to su kuma wa'yancan kenan kana cewa Allah su kuma ya zalunce su kenan. To Allah kuma baya zalunci. Yadda ka ji daɗi ka cuce su, sai ya ji yadda kai wahala ya mayan musu da daɗin su. Wannan shine adalci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. To daka Allah subhanahu wataala baya zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu, fala tazalamu. Daka ya ƴan uwa masu albarka, mu guji zaluntar wani, mu guji shiga haƙƙin wani. Haƙƙin wani yana da wahalar sha'ani, gwanda haƙƙin Allah. Allah yana iya yafe maka haƙƙinsa, amma haƙƙin wani wallahi Allah baya yafewa, sai dai in mai haƙƙin ne ya yafe maka. Shi yasa manzo Allah ya rantsa ya ce wallahi sai kun mayar da haƙoƙi zuwa ga masu shi, sai kun mayar wa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Annabi ya ce hatta akuya mai ƙaho wacce ta soki mara ƙaho, adalcin Allah ba zai batta ta wuce ba, bata ci banza ba. Mara ƙahon sai an mata ƙahon, an tsayar da mai ƙahon an ce rama. To ina kuma ga mutum.
To amma bayan mutuwan Bukhari kawai da ka duba ka ga cewa mafiya yawan waɗanda suke murna 'yan shi'a ne, ai tuni kaga ya kamata ka ƙirƙiro hadisi ka ce annabi ya ce, alhali annabi bai ce ba. Wannan ɗin ba ƙaramin abin tausayi ba ne. To amma tun da kai ka ga dama ka sa kanka a cikin wannan yanayi, sai mu taya ka murna da neman wuri a cikin wuta. Domin manzon Allah ya faɗa, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan ya nemi wurin zamansa a wuta. Saboda haka abin da ka nema Allah ya baka. Walil kalami tatimma.
Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.